Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. We come in peace. Za mu ba ku wani very important update da ya gano case tsakanin Sheikh Dr. Abdul Jabbar da wato wasu maluma, ko in ce yanzu case ya zamo between Sheikh Dr. Abdul Jabbar da lauyoyin shi da kuma the other party, State of Kano, Nigeria. Magana na nan daga court, suna zuwa in and out, amma muna jin maganganu iri-iri, kala-kala, ba sani ba menene gaskiyar magana na etc. To yanzu za mu kasance tare da cikin lauyoyin nan, lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar mai suna Barrister Omar Hassan. Shi zai magana da mu ya gaya muna abin da yake ya faru daga court. An je court yau. Update na yanzu da ku gyara zaman ku ci gaba on Qibla FM. Let's go. Awesome. Duk da kuke sauraron mu, ina ce muku welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Sheikh Dr. Abdul Jabbar versus the State of Kano. An tafi court, an je an zauna tsakanin ɓangarorin nan, a lawyer Sheikh Dr. Abdul Jabbar da legal team shi da kuma lauyoyi na gwamnatin Kano. Sun je sun zauna gaban alkali, sun yi maganganu. A yanzu cikinsu waɗanda suka je inside wannan wurin nan, su maganansu ya fi carry weight. To Allah ya da mun samu cikinsu ɗaya mai suna Barrister wato Hassan Omar, lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, yana nan tare da mu a wannan lokacin ga muna mishi sallama na musulunci. Muna ce mishi salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Barrister.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barrister, muna fata da kai da iyalinka kuna lafiya.
Muna nan lafiya kalau.
Alhamdulillah, kamar yadda maganan yake, tambayan da nike son in soma da shi shine an zama daga kotu yau, ka tafi da kuma clientinka mai suna Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Me ya faru daga kotu yau? Ina so ka yi muna wannan bayani, sa'annan in biyo da wani tambaya kuma ɗaya ko biyu. Bismillah, go ahead, Barrister Qibla FM.
To, a zaman da ya gabata na baya, masu gabatar da ƙara sun gabatar da shaida guda wanda aka masa tambayoyi. To, a lokacin an bijiro da magana wadda wa'ancan lauyoyi wanda suka fara wakiltar malam suka bijiro da shi na suka, wato objection, cewa lauyoyi masu zaman wanda suke da mukami na Senior Advocate of Nigeria, wato SAN, ba su da hurumin su tsaya a kotu karama kamar Upper Shari'a Court da take nan Kano. Wannan suka an yi shi tun a baya, sai dai kotun bata ɗau matsaya a kai ba. Sai yanzu ta waiwaye mu cewa mun yadda su lauyoyin gwamnati su mai da martani ko kuma mun janye wannan suka ɗin. Mu a wannan lokaci muka ce mu janye wannan suka ba, muna so su ba da ansa a kai. Sannan aka waiwaye su cewa su ba da ansa, suka ce a'a, ba za su iya ba da ansa ba a zama da ta gabata, sai yau da su ba da amsa. To, yau da aka zo sun ba da amsoshi irin nasu cewa sun kawo dokoki da cases cases da su suka dogara da shi cewa ko ya halatta musu a shari'ar Najeriya su tsaya a wannan kotu karama din.
Cewa
Sannan a ɓangare guda kuma an yi suka a duk dai abin da ya gabata a baya cewa bara a canja caji ba. Da farko an kai Sheikh ne akan FIR, wato First Information Report, wanda ake kawo shi daga wajen 'yan sanda. Shi ma aka zo aka canja shi da aka samu sabbin lauyoyi na SANs suka ce da su mai da shi charge, wanda da bayan su shigar da charge din ne aka kalubalance su cewa bai cancanta a yi tuhuma a shari'ar musulunci kuma a zo a canja tuhumar ba. To, wannan ma yana daga cikin abin da suka ba da ansa a kai, ko da yake ta riga ta gabata, alkali a baya ya ce lalle lalle sai malam ya ansa wannan tuhuma din, kuma da bai ansa ba a wancan lokaci din, alkali ya sa masa not guilty, wato kamar bai aikata ba, kuma kotu ta ci gaba da shari'a. To, a yau din ma bayan sun ba da ansa akan waɗannan ababe, sai aka waiwaye su cewa to sun zo da suka ba da ansa, sai mu kuma a ɓangaren mu muka ce to tunda sun bijiro da wasu dokoki, da mu ɗauki rana domin mu musu martani ta fiskan doka. Dama muna da haƙƙi biyu ne: in mun yi suka suka mai da martani, kuma da mu iya mayar musu da martani ta fiskan doka ko da su bijiro da wani abu saɓanin namu, kuma muna da fahimta saɓanin haka. To haka aka tashi, sai kotu ta waye ta ce ta ba mu wannan dama zama na gaba da mu mai da martani ta fuskan doka. Sannan kuma a yau ɗin dai har ilau an gabatar da shaida na biyu wanda ya yi bayaninsa. Bayan ya gama bayaninsa, sai
Na'am, kace shaida na biyu, kace shaida na biyu yayi magana. Na'am.
Na biyu, shaida na biyu.
Na'am.
Yawa, shaida na biyu ya zo ya ba da shaida a yau. Sai dai shi malam ya roƙi kotu ta bakin lauyoyinsa cewa yana son ya yi ma shaidan tambaya da kansa, musamman da yake abubuwan da shaida yake faɗa ya shafi abubuwa ne da ya shafi ilimin addinin Musulunci mai zurfi, su kuma lauyoyi suna magana ne akan abubuwan da ya shafi doka kai tsaye da kotu. Kana ji na, Malam Fuad?
Muna jin kan Kibla FM. Na'am.
Yawwa, to cewa tunda abin ya shafi nazarin addinin Musulunci mai zurfi, to shi a ra'ayinsa yana ga cewa bai kamata a ce lauya ne zai yi ba, domin lauya bai da alaka da ilimi mai zurfi na addini, amma abin da ya sani shine doka. Bayan an yi wannan roƙo, su kotu ta waiwayi ta ga cewa a'a, to ya kamata a bata dalili da zai gwada cewa lalle malam yana da ikon ya yi tambaya da kansa alhalin yana da lauyoyi. Nan kafin ma a bada ansa, su ɓangaren lauyoyin gwamnati, Sa'ida SAN ya yi bayanin cewa a to ai su kan ma a fahimtar su ya malam zai iya yin tambaya da kansa, kuma zai iya yi ta bakin lauyan, saboda haka ba sa ƙi da haka, ba sa jayayya da haka. To kotu ta yi nazari akan wannan dalilai da aka kakkawo. Daga baya ta zo da matsaya cewa ita fa bata yadda ba da cewa malam ya yi tambaya da kansa alhali akwai lauyoyi a cikin shari'a. Har ta ɗauki matsayin ya yi tambayan da kansa kuma a kare shari'an da shi shi kaɗai, ko kuma lauyoyi su yi tambayan. To wannan shine matsayin da kotu ta ɗauka, wanda daga baya an daidaita akan cewa malam zai yi tambaya ɗin da kansa. To amma tun da kotu bata gamsu ba yadda ya kamata, sai ta ce to duka lauyoyin ɓangarorin kowa ya je ya yi bincike, da ɓangaren shi malam kenan da kuma ɓangaren lauyoyin gwamnati, a zo a yi bincike, sai a yi adiresin ɗinta, a bata jawabin cewa shin ya halatta a ce akwai lauyoyi a cikin shari'an, sannan kuma shi malam ya ce zai yi tambaya da kansa, saboda cewa wasu daga cikin abubuwan da aka bijiro da su ya shafi ilimin addinin Musulunci ne mai zurfi, wadda ba lalle ne a ce lauyoyi sun iya kai ga wannan ba. To wannan dama shine yanzu kotu ta bayar cewa a zama na gaba ranar 11 ga watan Nuwamba da a zo a mata wannan jawabi. Sannan kuma ta yi umarni cewa shi shaida na biyu ya dawo gabanta domin in ta ɗau matsaya a yi masa tambayoyi. A taƙaice wannan shine abin da ya faru a kotu ɗin.
Awesome, kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Tare da mu a wannan lokaci attorney, lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar mai suna Barrister wato Umar kenan, Barrister Hassan Umar shi ke tare da mu, Umar Hassan. Barrister Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kamar da ka yi magana da ka ce ya bukace shi a bari ya yi ma wannan shaidan nan na biyun ya mishi tambayoyi, etc etc. Da tsakanin kai da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kun yi ra'ayi da wannan cewa ya yi wannan tambayan nan, ko dai kai ka baka suggest irin wannan approaching nan? Na'am.
Wato mu a farko abinda muka so mu yi, tunda mu muna kallon abin a mahanga ne na law, Na shari'a kai tsaye. Abinda muke what we are after shine, shin kalaman da ake ce yayi ɗin nan sun yi constituting offense, laifi ne yayi ko kuma ba laifi ba? Shine mu what we are after. Amma shi malam ra'ayinsa yana so a bijiro da dalilan, wadda mun faɗa cewa akwai gaban da zai bijiro da shi, wato wanda yanzu ana yin masu gabatar da ƙara ne suke gabatar da shaidansu. Mu ma da a ba mu dama mu gabatar da shaidunmu nan gaba, wanda shaidunmu nan su ne za su zo da dalilai da littattafai da sauran jawabai, abubuwan da don muka dogara da shi, su ma su gabatar domin su countering position ɗin gwamnati, musamman ma da yake abubuwan da ake ta tuhuman malam a kai abubuwa ne wadda in ka gansu bai a academic abubuwa ne dama tun can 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 a addinin Musulunci dama akwai su. Malamai sukan yi muhawara tsakanin su, wannan ya rubuta littafi ya yi raddi ma wannan, wannan ma rubuta littafi ya raddi ma wannan. Wannan ba taɓa kama wani da cewa ya yi laifi ba, sai yanzu kawai rana a tsaka a zo a ce an yanke maganganun malam a tsakiya, yanki maganan daga tsakiya, sai a zo a sa a ce to wannan laifi ne, alhali ba ji introduction ɗinsa ba, ba a ji matsayarsa a kai ba. To wannan yana daga cikin abin da mu muke after. Amma shi kuma malam, tun da sun ambaci wasu nambobi na hadisai, sai ce to shi in dai da hali, in har doka ta ba shi dama, zai yi haka. Ko da yake akwai doka na Kano State Administration of Criminal Justice Law 2019, musamman sashi na 269, ya ce mai gabatar da ƙara ko wanda ake ƙara ya cancanci lauya ya wakilce shi, ko dai shi karan ko dai ya wakilci kansa ko kuma lauya ya wakilce shi, sai dai in a shari'a na tuhuma wadda ake ce da shi capital offense, wato punishable by hard kenan, laifuffuka wanda idan aka aikata su manyan laifuka, musamman wanda ake tuhumansa da shi laifi ne wadda idan har ya tabbata ana iya yi ma mutum hukuncin kisa. To a irin wannan yanayi akan ce capital offense ne, to babu hali a dokan Najeriya a yi shi ba tare da sahalewar lauya ba. Matukar babu lauya a ciki, ko da ta je sama, kotun sama tana iya rushewa ta ce babu hali a yi shari'a da mutum na tuhuma wadda har zai kai ga kisa kuma a ce an yi shi babu lauya a ciki. Saboda haka dole sai lauya ya participating sosai domin a yi wannan. To shi wannan dokan ya ba da shi Malam Abdul daman ko lauya wakilce shi ko kuma shi ya yi tambaya da kansa, sai dai in a shari'u irin na capital offense, wato wadda idan an yi hukunci, in ya kai an samu mutum da laifi da masa hukuncin kisa ko wani abu makamancin wannan. To shi ne sai dokan da kansa da yake cewa idan kuma shi wanda ake tuhuma ya zaɓi cewa shi zai kare kansa da kansa, to kotu ta gaya masa wato hakkinsa, right ɗinsa a cikin wannan shari'a ɗin, sannan kuma da consequences, abin da zai iya faruwa idan har aka ce shi ne zai wakilci kansa da kansa ba lauya ba. Sai aka ce kotu ta gaya masa haka. Bayan ta gaya masa haka, kotun kuma tana da duty ta bashi wannan dama ɗin cewa ya yi tambayoyi ɗin da kansa ko kuma ya wakilci kansa da kansa. Haka kuma akwai abin nan tanadi na kundin tsarin mulki wanda ya ba da shi defendant cewa ya yi tambaya ma mai karansa, ko mai kara ya yi tambaya, ko mai amsa kara ya yi tambaya wanda yake karansa. To wannan dai su ne a taƙaice abubuwan da muke gani. Mu a ra'ayinmu muna ga cewa ya kamata a ce lauyoyi din ne da su yi. To amma ana duba hakki da right ɗin shi wanda yake tuhuma. Idan har hakan ne ya gamsu da shi cewa yana so ya yi tambaya da kansa, to ala tilas idan ya zama babu makawa, to kotu za ta ba shi dama ya yi. Sai dai wannan haka ɗin yana iya bayuwa ya ba da wato ground na appeal a gaba. To su ɓangaren lauyoyin gwamnati galibi sukan iya objecting, su ce a'a, ba zai yi a yi shari'an nan babu lauya ba, idan aka yi mun san cewa an je sama za a ce mun yi aikin banza. To akwai wannan saɓani din da yawa wanda kotu ta riga ta ɗau matsaya a kai, illa iyaka dai ta ce idan mun samu dalilai wanda ya fi nata ƙarfi mu dawo Mu gaya mata cewa hukuncin da ta ɗauka cewa malam bare yi tambayoyi ma shaida ba, sai dai in ya cire lauyoyi, in kuma bai cire lauyoyi ba, lauyoyi ne za su yi. To idan kuwa ya zama mun samu hujjoji muka kawo gabanta, ta gamsu, da ta iya tashi a matsayinta na da da ta ce babu hali malam ya yi tambaya alhali akwai lauyoyinsa. Shi ko malam ya kafe ne zai yi tambaya saboda yana ga cewa abubuwan da aka ambata da dama daga ciki abubuwa ne da suka shafi ilimin addinin Musulunci mai zurfi, wadda a ra'ayinsa lauya ba zai iya yin wannan ba domin is technical, wato ilimin yana da nauyi sosai. Shi ko lauya abin da ya sani shine doka, wane ya aikata laifi ko bai aikata ba. To shaida shi yake iya tabbatar da wannan da tambayoyin da za a yi masa. Wannan dai shine abin da yake a taƙaice.
Awesome. Kuma a Barrister Omar Hassan shi ke tare da mun Kibla FM, lawyer kenan, attorney na Sheikh Abdul Jabbar. Barrister, ka handle cases, ka handle cases kuma kana practice kuma law. Estimate, how long zai take? Kwana nawa ne, watanni nawa ne a gama irin wayan ga case ga? Domin an so na ce wata 3 ke ga da sama ana ciki.
Irin wannan cases din.
Na'am.
Ok, irin wannan cases din, idan mutane masu sauraro da su kula, da su ga cewa kafin shigowar mu cikin wannan shari'a din, an ɗauki kaman watanni 3, an ɗauki kaman watanni
Kibla FM.
3 ko sama da haka ana ta yin wasu applications, roƙe-roƙe a gaban kotu, wadda ba lalle ne a ce ya taimaki ci gaban shari'an cikin gaggawa ba. A mu sai muka ce to mu irin wannan applications din a ajiye su a gefe, a fuskanci shari'an, domin malam yana tsare a cikin kurkuku. Abin da ya fi dacewa shine tuhuman da ake masa a kawo shaidu a kai. Idan an kawo shaidu, mu musu tambayoyi, a yi komi domin kotu ta yi hukunci, malam ya san matsayinsa, wanda muna kyautata zaton da mu samu adalci, da mu samu adalci insha Allah.
Na'am, ga magana kuma da
Amma wannan shari'a musamman da ke abin nan Kano State Administration of Criminal Justice Law na 2019 ya kawo tanade-tanade da zai iya kawo speedy trials. To idan har aka ce za a tsaya a yi shari'an da kyau da kyau, ba wani shari'a ba ne wannan wanda zai ɗau lokaci, domin ai magana ce ta cewa akwai shaida ko babu, shin tuhuman nan ta tabbata ko bata tabbata ba. Domin akwai tuhume-tuhume wadda da ka ga they are just kaman academic ne, abubuwa ne wadda suka shafi kawai ilimi kai tsaye, ba laifi ba. Wannan shine irin kallon da mu muke yi ma wannan case din. Muna ganin cewa ai wannan wani abu ne wadda is academic, wani abu ne wadda bincike ne, malam ya yi bincike ne ya zo yana faɗa ra'ayinsa, sauran malamai ma sun yi bincike ne suka zo suna faɗar ra'ayinsu. So wannan ba laifi ba ne addinin a dokan Najeriya. Wannan ba laifi ba ne a dokan Najeriya, domin kowane ɗan ƙasa yana da hakkin ya yi addini yadda yake so kuma ya fahimci addini yadda yake.
Na'am.
Dokan Najeriya ne ta bayar.
Dokan Najeriya ne. Barrister, ka cikin wato sha'anin law, kai fieldin ka ne, amma dai cikin ƙasar mun ga ana handle case, na san yana apply kuma inda kake daga Kano State, Nigeria, cikin criminal case. Wannan magana beyond wato reasonable doubt, in mutum kana fuskanta irin wanga big big cases nan, akwai dokan da ke gwada kaman ya kamata ba shakka cikin intention mai shi koko wannan niyyar mai shi ya aikata wani abu. Irin wanga cases ga da Sheikh Abdul Jabbar yake fuskanta, akwai wannan abin yana apply kamar ya kamata su prove wato guilt shi beyond reasonable doubt? Shine tambayar da nake maka.
Ai wannan shari'a musamman na tuhuma a ce ma ya shafi ran mutum, ai dole ya zama beyond reasonable doubt. To mu muna cewa wannan abu ne wadda aka yi framing ɗinsa, wanda har yanzu ina ƙara maimaitawa, ɗin nan kamar wani academic abu ne, academic exercise ne wanda bai kamata ma a ce an zo kotu a kansa ba. Kawai ana bibiyansa ne kawai don a musguna masa. So dukkan wani shaida da aka kawo wadda yake gwada cewa akwai shakku akan cewa malam ya aikata laifin nan, to lalle kotu da ta resolving din wannan case din in favor of malam. Misali yanzu cewa da suke yi malam ya faɗi maganganu ya jingina shi ga manzo wanda suke marasa daɗi kamar yadda suke faɗa. To Da a duba menene intention ɗin malam a lokacin da yake yin wannan abun, wani circumstance ne yasa ya faɗi haka. Galibi in ka ji karatuttukansa kamar yadda aka sa mana muka jijji, in ba dai wani sentiment kake da shi ba ka sa a ranka ba, ka zama wani independent mutum, ka ɗauki abin ka sa a gabanka, kuma ka ɗauki wancan ɓangaren ka sa a gabanka. Ito wasu ra'ayoyi ne daga wajen wasu sannan yake faɗa, sannan a gefe guda kuma yana cewa wannan ra'ayoyin bai yadda da su ba. Kaga wannan abu ne da ya shafi fassara da kuma inganci. Wato yana fassarawa ne, yana faɗar ra'ayinsa akan cewa wannan abubuwan da ake faɗa shi yasa Turawan Yamma, wasu mutane da ake ce da su orientalist, suke samun dama su huhu da addinin Musulunci a ciki. Daga ciki kuma hadda hadisin da ake tuhumar malam da shi cewa ya yi ƙage, wadda magana a zahiri ba haka take ba. Malam a zahiri yana yin fassara ne, yana yin sharhi ne, wanda babu wata doka a Najeriya da ta hana shi haka. To idan ya yi haka, su in har dai yi haka, su ma suna da ikon su yi haka. To me yasa nashi shi zai zama laifi, tunda babu wata doka a Najeriya da ta hana shi yin haka? So wannan abubuwan da ka ga cewa bara a iya establishing din intention ɗinsa cewa niyyarsa shine ya faɗi munanan maganganu ga manzo ba. Illa iyaka da a ga ai niyyarsa, abin da yake so ya yi shine yana so ya ce wannan maganganun da ake faɗa shi fa bai yadda da su ba, ba daidai ba ne. Wannan shine matsayinmu. Wato ba zai yi wa establishing din intention din malam da cewa yana nufin lalle lalle wannan maganganun da suke tuhumar sa ce akan cewa wai ya zagi manzon Allah ko ya wani abu mai kaman haka, shi ba haka yake nufi ba. Wannan kuma ba za ka masa adalci ba sai ka ji bayanansa gaba ɗaya, ba iya abin da aka gutsara aka sa ba, dan kowa zai iya yin magana a gutsire a masa hukunci akai kuma masa hukunci ba daidai ba. Amma in ka ji bayanansa duka, za ka ji cewa ai yana hikaya ne, yana rawaito wasu abubuwa ne, ya ce malam wane ya ce, malam wane ya ce, malam wane ya ce, saboda haka ni ko fahimta ta shine kaza, saboda haka ban yadda da ingancin hadisin nan ba. Tunda ko ban yadda da ingancin hadisin nan ba, ban yadda manzon Allah ya aikata irin wannan abun ba. So kaga wannan abun ai korewa yake yi. To mutumin da yake kora abu ko ba za ka kama shi ka ce lalle za ka tabbatar masa ba, domin baka san intention ɗinsa ba. Shi yasa yana daga cikin tambayoyin da ake yi masu shaida ɗin, to ka san niyyarsa ne, sannan lokacin da yake wannan abun sharha yake yi ko kuma a'a haka kawai ne ya kagi maganan ya faɗa. Kaga sharha yake yi wadda dokan Najeriya bai hana shi ba a matsayinsa na ɗan Najeriya.
Na'am. Ah, beautiful, beautiful.
So dole ya zama beyond reasonable doubt. Beyond reasonable doubt ɗin nan shine akwai abubuwa da ake ce da su actus reus and mens rea. Wannan dole a samu action din, sannan kuma ya zama action din da mutum ya yana da niyyan aiwatar da wani laifi ne.
Correct.
Amma shi ba za a iya proving cewa ya yi wani magana ne domin ya tabbatar da laifi ba, musamman ma da yake shi in ya yi magana din yanke maganan ake, sai a yi hukunci mai yankakken magana. Amma da ɗauko maganan duka, clip ɗin duka, da ka ji ai raddi yake yi, martani yake yi akan wasu mutane. To ina wannan zai zama laifi a Najeriya?
Big question, big question, barrister. Wato Kibla FM muna maka godiya ƙwarai, barrister, da ka zo ka kasance tare da mu. Muna hope kaman very soon ka zo back mu ci gaba. Muna ce maka salam.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Awesome, kun ji bawan Allah nan ya zo ya join mu, ya muna magana, kuma maganan da ya muna kuma ya yi very clear, ya kuma direct. Ba da jima ba Kibla FM za mu dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake ɗauka aiki da mu duk lokacin da muke shiri. Kana da wani contribution, you welcome to call in. Sheikh Dr. Abdul Jabbar versus the State of Kano, Nigeria. Mun samu update na bakin wato lawyer shi, Barrister Omar Hassan. Until the next one, na ce ku have a good day, na ce muku salam.